To madalla masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shirin ne da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wadda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. To kamar yadda kuka sani, wannan shiri na tattaunawa shi ne da kan gayyato muku ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, ƙwararru ta fuskar wato tsaro da kuma wato tattalin arziki, har ma sarakuna da matasa, wani lokaci wato har ma mu tsunduma cikin wato harkokin siyasa. To kamar kullum, a yau ma muna ɗauke da wato wani sabon shirin inda muka gayyato wata bakuwa ta musamman wadda kuma za mu tattauna akan abin da ya shafi wato dambarwar siyasa a Najeriya. Amma kafin in gabatar muku da wato bakuwar tamu ta yau, bari mu dan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai in gabatar da ita, kana kuma mu tsunduma cikin shirin kai tsaye. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a yau mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin wato jajirtattun mata masu hankoran kawo canji a siyasar Najeriya, wato Honorable Hauwa Lawal Jibrin, wacce take takarar wato kujerar majalisar wakilai ta jihar Katsina, wacce kuma za mu tattauna da ita akan abin da ya shafi wato ƙalubale a wato siyasar jam'iyyar adawa, da kuma wato shin jam'iyyun adawa za su iya wato kaiwa ga gaci musamman a daidai wannan lokaci. A Honorable Hauwa, barka da shigo a cikin wannan zaure. To da farko kina ɗaya daga cikin dai mata 'yan gaba-gaba wajen ƙoƙarin kawo canji a farfajiyar siyasar Najeriya daga ƙasa, abinda ake cewa grassroots, inda kika tsaya wannan takara ta wato 'yar majalisar jihar Katsina. To kafin mu ga mamaye tsundumo ki cikin harkar siyasa da kuma yankin da kike wakilta, mu fara da sanin wace ce ma ita wato Hauwa Lawal Jibrin, amma a taƙaice saboda mu tattauna akan abubuwa da yawa.
To wana, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda mai gabatarwa ya magana, sunana Honorable Hauwa Lawal Jibrin, wanda aka fi saninta da 'Yar Gata. Tsohuwar ma'aikaciyar gwamnati ce wanda ta yi aiki a ƙarƙashin Ministry of Education a Katsina a matsayin malam makaranta.
Wato ma'aikatar ilimi.
Ilimi ta jihar Katsina.
Lallai.
Sannan kamar da kuka sani, ni dai ba wata bace ba. Ga nan dai a Katsina, haifaffar Katsina ce ni, kuma 'yar garin Katsina mai kishin kuma jiharta.
To na to kamar baya ga ko da yake in an ce ma'aikatar ilimi ya hada koyarwa, an ce
Koyarwa.
Koyarwa a makarantar
A makarantar secondary. Makarantar secondary na aiki na koyarwa.
To na To, a Honorable Hauwa, yawanci ko da yake za mu iya cewa akwai ƙalubale mai tarin yawa ga mata, musamman a wato a arewacin Najeriya, in ana maganar siyasa kun yi karanci ƙwarai da gaske. Ke farko me ya ingiza ki, me ya baki sha'awar ganin cewa ya dace a daidai wannan lokaci ki shigo cikin wannan farfajiya ta siyasa?
To, alhamdulillahi, ba wani abu ba ne ba wanda ya canza na shiga cikin wannan hidima ta siyasa yanzu, saboda ina ganin takaici akan fannin harkar mata, yadda ake tafiya da al'amarin mata a jihohin da suke, musamman a cikin inda na fito, Katsina. Zan yi magana musamman akan Katsina. Mata suna buƙatar wani kulawa na musamman wanda ba sa samun shi.
To, wanda ake yanzu ya yi kaɗan.
To, ai ka san aka ce ciwon mace sai mace.
Na ya Mace.
Duk wani abin da za a yi, in ba hau mace bace uwarta, ba ta iya gane abin da mace take ciki. To, abin da ke man ciwo kenan har yasa na fito ya ce ina so in tsaya a matsayin kamar representative kenan ma mata.
Mai wakiltar mata.
Mai wakiltar mata a cikin jihar Katsina.
To, amma kina jin cewa majalisa ta jiha za ta iya wato kosar da kishirwar da kike da ita na ƙoƙarin ganin kin kawo wa mata canji din, kamar yadda kike cewa an basu a baya?
Eh, to, zan iya cewa eh, zan kuma iya cewa a'a.
To me i din?
Yawwa, abin da yasa na ce majalisa tana iya taimakawa, because abin da yasa hakan, suke dokoki.
Haka ne.
Majalisa suke dokoki. Zan iya kawo doka yau in ce ga abin nake so a ma mata a jihar Katsina.
In ta samu karbuwa.
In ta samu karbuwa, wala alhamdulillahi. Idan ba ta samu karbuwa ba, to muna iya aiki tare da matan nan domin mu yi nasara.
Haka ne.
In muka haɗa hannu da ƙarfe, za mu iya nasara da mata. Insha Allah.
To, kamar ita yanzu a majalisar Katsina, so kike ki ga mata kun samu kamar kaso nawa? Kuna so ku riƙe har da abin da ake cewa kakaki majalisa, ko kuwa dai akalla dai burin ki dai zama akwai mata dai da ɗan dama a cikin zauren majalisar?
To, ai kamar da kaji ana cewa gender equality, ana magana kan gender ɗin har gobe. To, har yanzu in ka duba daidaito wannan Yawwa, so in ka duba yadda mata ake bin suna participating a cikin irin abubuwan siyasan nan, za ka ga abin ba a dai cewa komai.
Wato daidaito kenan tsakanin jinsi. Haka ne.
Because misali zan baka yanzu, kamar a Katsina, duk jam'iyyun nan ba sa barin mata su fito takara. Ana tauye musu haƙƙinsu.
Su waɗanne jam'iyyu? Su waɗannan
Kamar APC da PDP. Tun wajen primaries ake zubar da su. Ba wai ba sa nema ba ne ba, suna yi, amma da an zo primaries sai a aje su gefe guda.
To, me yasa to ke a iya bincikenki?
To, zan iya ce maka kila suna ganin mata suna da rauni ne, maybe a nasu tunanin kenan.
To, ko kuma siyasar kuɗi.
Ko kuma Siyasar ce suke ganin mata ba su iya yi.
Watakila. Amma wasu na zargin cewa matan ne fa, Honorable Hauwa, ba su fitowa, duk da cewa in ana magana kuɗi ai akwai mata masu kuɗin. To, amma mata kamar ke yanzu kamar akwai wani kallon da zaki iya cewa ko kina da wani ƙalubale na kasancewar ki yar siyasa a yanzu da a ce a arewacin Najeriya, musamman a jihar Katsina, kike fuskanta a ce ai ta zama yar siyasa, irin kallon da ake wa 'yan siyasa?
To, kamar yadda kai magana yanzu, idan ka duba a sha'anin zaɓe, su ke zaɓen nan? Majority.
To, mafi yawa mata.
Mafi yawa mata ke zaɓe. Amma sai a wayi gari an gama zaɓen nan, an yi nasara, sai a tafi abin matan, wanda ake cewa mota ta tashi ta bar mu da hayaƙi. Ko ba haka ba?
Kuke tura mota.
Muke tura mota, sai kuma ta tashi sai a bar mu baya.
Dan akan samu ma wasu lokuta da za a ce mata har sun haihu, an samu wasu mata sun haihu ma akan layin Kuri'a saboda son su je su yi zaɓen.
Layin zaɓe. Domin suke da kishin matan, suke da kishin da matasanmu. Amma majority dai su ne mata.
To, amma ta ina ake samun matsala ɗin, inda in dai har kuke da ƙuri'u mafi tsoka, me yasa kuma har yanzu matan ke, ko misali yanzu da mace da namiji za su tsaya a zaɓen, sai ki ga macen ta faɗi? Wannan da kika yi magana cewa ciwon ya mace na ya mace ne, anya ba akasi aka samu ba a nan, matan ma ba su cika san mata yan uwansu su wakilce su ba, Ko baki yadda da haka ba?
To, ka san mu mata, ko in ce maka a wannan siyasar da ake ciki, abin da ya faru baya, sai a je a ba mace sabulu ko a ba ta gishiri ko a ba su irin dai irin kayan zaɓe. To wannan abin shi ke ɗaukan su. Idan kuma ka duba ƙananan jam'iyyunmu, ba su da wannan capacity ɗin da za su yi wani abubuwan da sauran jam'iyyun ke yi. So yawanci abin da ke ɗaukan matanmu kenan har ya kai su ga yin ga zaɓen
Su maza.
Su mazan.
To amma a cikin duka jam'iyyun da za a iya cewa na Katsina da ake da su, mu ɗauka Katsina ɗin tun da a can kike takara ɗin, akwai irin su PRP, akwai irin su SDP, akwai, me ya baki sha'awar shiga ita wannan jam'iyya ta ADC? ADC ko?
ADC.
Yawa, me ya baki sha'awar shiga ita jam'iyyar ADC?
Alhamdulillah. To ADC zan ce jam'iyya ce wadda ta zama daban daga cikin sauran jam'iyyu.
To ta ina?
Alhamdulillah, idan muka yi maganar mata, sun ba mata yanci su fito takara daga kowane level da suke, kuma sun ɗauki matasa sun sa a gaba, domin tafiya ce ta mata da matasa. Mata da matasa. To abin da ya ƙara sa na jajirce kenan na fito a cikin wannan jam'iyyar domin in takara, in zama wakilci ga matan da ke cikin Katsina.
Na'am. To amma in ana maganar ba dama, ba mata dama, ai kamar jam'iyyar APC kyauta ma ko kashi 50 akwai. Ita jam'iyyar PDP ta ba mata kashi 50 na fom da za su saya, ita kuma jam'iyyar APC ta ce mata ma kyauta za su.
Ai duka parties din kusan magana ɗaya ce, amma kamar na fara gaya maka da farko, in ana maganan mata, suna fitowa, suna fitowa, amma da an zo primaries to na ake saukar da su ƙasa. Da an zo primaries.
Wato kamar shigo-shigo ba zurfi.
Ba zurfi kenan, kamar shigo-shigo ba zurfi ake matan. To ban sani ba ko domin Katsina, ko in ce arewacinmu, saboda addini Da al'ada shi ke caza wannan abin ne, ko shi ne ban iya sani ba har yanzu.
da al'ada. To amma kamar ya kamata a yi ƙoƙari kamar ku mata 'yan siyasa ku gano cewa menene matsalar a ce mace tana harkar siyasa, tunda ai mata sukan yi aiki na gwamnati da bangarori daban-daban. Me yasa a siyasa ya bambanta? Watakila ko saboda tafiye-tafiye da 'yan siyasa ke yi, ko me yake a tunaninki ya jaza mata ko sauran al'umma ɗin ba sa fahimtar mata?
To kowa yana da fahimtar shi akan siyasa, musamman kan mata. Wasu sun ɗauki siyasan mace wata sana'a ce daban take yi wanda ba mutunci ba ne ba gare ta, saboda cuɗanya da maza, yau ba ta nan, gobe ba ta can. To suna ganin wannan bai zama mutunci ba ga 'ya mace. To ina tunanin kamar yanzu lokaci yayi da mata za mu gane ya danganta yadda kai ka nuna kanka ga mutane. Haka ne? Yadda ka nuna kanka haka za a kalle ka da shi.
Gaskiya ne.
Idan ka mutunta kanka, mutane za su mutunta ka.
Wato dai mace in za ta kyautata shigarta da ta kuma san me take yi, to babu wata illa ga siyasar mata.
Me take yi. Wannan haka yake.
To watakila mun ga wata 'yar takara nan a jihar Adamawa wacce ta samu ma nasarar zama 'yar takara a wato ta jam'iyya mai mulki ta ƙasa kenan, wato APC a jihar Adamawa.
APC.
Amma dai kafin mu je jihar Adamawa mu kakkafa wato misalai da yadda kike ganin cewa mata za su iya samun nasara, ko a nan in muka duba zauren majalisa akwai wata wato Honorable Patricia Etteh wacce ta taba zama kakakin majalisa, amma bata jima ba maza suka, kamar yadda mata kuke zargin cewa an yi mata kafar ungulu, bata jima ba aka tsige ta. Mu koma Katsina ɗin kafin mu zo mu duba waɗannan ɓangarori ɗin mu ga ko Katsina za ta iya kaiwa ga irin wannan gaci. Ba ku gamsu da mulkin APC da PDP da suka jima suna mulki a Katsina ba ne har ya zama yanzu kike ganin cewa idan kika zo majalisa za ku iya samar da gyaran da ya kamata?
To maganan APC, bari mu magana kan APC yanzu inda ita ke ci yanzu a Katsina.
To na
Ba zan manta ba da aka yi zaɓen 2015, bayan an gama zaɓe, An yi ƙoƙari an yi empowerment ɗin mata. Amma wani empowerment aka yi matan?
To, na me?
Yawwa, sai a sai akuya. Sai a ba mace.
Eh, mun ga wannan.
To, an sai akuya an baki, kina fama da kanki da ke da yanki a gida, za ki kuma ce da akuya? Ai kaga ba a taimaka mace ba, tunda tana isa da wani akuyan domin ta ci abinci. Amma idan ana so a empowering ɗinta.
Ba dusa ba ce ba ne za a ba?
To, dusa ba sai da ta ake ba yanzu.
Eh, to amma abincin da za a
Ai yanzu in ka duba masarar ma, ai gaba ɗaya ke nika ta yanzu.
To, ba dusar ba.
Ba dusar. To, me mace za ta ba akuya ta ci, har ita ma ta samu abin za ta ci da ta da iyalanta? Because za ka duba dukkan nawayar gidan kan wa yake? Kan mace, kan mata nawaya yake. Namiji zai hita, kila ya baki dan wani abu ya ce gashi, ki kara da abin da kike da shi. To, idan baki wata sana'a kirkiya, zaki ki riƙe ma gidanki?
To, ke baki yaba dai da wannan gudumawa da gwamnati?
Gaskiya ban yaba ba, saboda kyau a ce an ba mace abin da zai iya riƙe ta. Misali yanzu, ni yanzu a nawa tsarin da nake so in fito da shi, kamar yanzu bisa akwai community irin development centers na mata.
Amma kafin mu shiga cikin tsarin da kike so ki kawo, musamman a abin da ya shafi a tallafi ga mata, wanda kike ganin cewa akuya ko ba tare da an bata, ban sani ba ko kina so a baki akuyar da tare da abincin da za ta ci. Bari mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. To, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da 'yar takarar majalisar dokoki ta jihar Katsina a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC, wato Honorable Hauwa Lawal Jibrin, wacce kuma muke tattaunawa da ita akan irin tasirin da wato ƙananan jam'iyyu za su iya yi a wannan shekara ta 2023 da kuma irin ƙalubalen da ke gaban wato mata, musamman a farfajiyar siyasar Najeriya. To, a yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To, kafin mu tafi hutun na rabin lokaci, ko idan yanzu kuka kama mu, to kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, kuma muna tattaunawa ne ta cikin wannan shiri na tattaunawa daga wato nan Kaftan TV, inda kuma muke tattaunawa da Honorable Hauwa Lawal Jibrin, yar takarar wato majalisar dokoki ta jihar Katsina a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC. A Honorable Hawa, barkanmu da dawa.
Barka dai.
To, kafin mu tafi hutu rabin lokaci kina bayani akan abin da ya shafi tallafi, kin kushe a wato wancan ƙoƙari da hoɓɓasa da aka yi na bada akuyoyi. Shin farko adadin mutane matan da suka samu waɗannan akuyoyin ya yi tasiri? Za a iya cewa kawai dai abin da ya zama illa game da bada waɗannan akuyoyin shine ba a bayar tare da tallafin abin da za su ci ba, ko dai har adadin matan ma da suka samu wannan tallafi ɗin baki gamsu da shi ba?
To, alhamdulillahi, kamar bisa tambaya ka da ka yanzu. To, ni gaskiya ban gamsu da adadin matan ba. Idan za a bada tallafi, ina tunanin kaman akalla kashi 70 su benefiting akan wannan abin, zuwa 80. A ce su benefiting. Sai ya kasance ba su kai 30 ba, kashi 30 suka benefiting.
Cikin 100.
Cikin 100 suka benefiting din wannan abin. Kuma ina tasirin abin yake yau? In ka je wajen wata mace ka ce ina akuye, bata ma san inda aka yi da ita ba.
To amma tunda ana maganar matan karkara ne, watakila inda za a ce ana kusa da daji, inda ga ciyayi da sauransu, wannan zai taimaka. Amma mu koma kan maganar waɗannan tsare-tsare da kika fito da su, don kamar kin ce akwai wata cibiya da kike da ita?
Eh, ina da cibiyar ilimin yara mata wanda ake ce Madela Education Development Foundation Katsina.
To tun yaushe kika fara wannan?
Cikin shekarar da ta wuce na fara.
To watakila saboda kin ga ko kina hararar shiga siyasa ne kika
A'a, ba lallai ba. In ka duba, ai shi malamin makaranta a duk inda yake neman ci gaba yake. Kuma in za mu duba mu auna ilimin yaran mu mata ya yi karanci.
Haka ne.
Akwai matsaloli da zaka gani a ƙauyuka, sun gwammace su sa yara su je su yi talla Da sa su a makaranta, saboda ba su da abin da za su ci a gidan idan ba ta yi tallan nan ba.
da su sa su a makaranta.
Kuma ita uwa tana tunanin, to idan ɗin tashi aure ne za ta kai mata? Don mu al'adance ai uwa ke kayan ɗaki. Za ka ga mai uwar ne za ta yi maɗiyarta idan tashi aure. Idan ba ta yi ba, gori ne gare ta har ta mutu kuma.
To ta gwammace yar ta yi
Ta yi talla don a dinga tara kuɗin sayayyar mata kayan aure idan lokaci ya yi. To shi sa muka zo da wannan tsarin na wannan foundation ɗin ta mu ga ya za mu iya shigowa, don gwamnati sun taɓa yin wannan abin lokacin PDP na girl child education. To along the way sai Lokacin Shema.
Lokacin Yar'Adua kenan ko Shema? Oh, to na.
An girl child education, kuma sun taimaka, don taimako sun taimaka, amma abin ba mu san ya abin yake ba yanzu. Shi yasa muka na zauna ne tunani, na ga 'ya'ya mata suke bukatan ilimi yanzu.
Haka ne.
Domin idan ka duba asibitocinmu, likitocinmu yanzu karanci maza sun fi yawa.
Haka ne.
Sun fi mata yawa. To muna bukatan mata a fannin likitoci, irin kamar aikin asibiti, malaman makaranta, injiniyoyi, suwa duka da muna bukatan mata a wurin. To yasa ne zo da wannan ƙungiya don in taimaka ma yara mata tun daga primary level ɗinsu har su kai tertiary institution.
To a ina kuke samun waɗannan kuɗaɗe? Gwamnatin ke baku koko dai tsakanin al'umma ta rosisi?
To wannan kamar yanzu da muka fara, mu ke taimaka ma wannan foundation ɗin da kuɗinmu muke wannan aikin.
To kamar kawo yanzu an samu kwalliya tana biyan kuɗin sabulu?
A gaskiya alhamdulillahi, gaskiya alhamdulillahi.
An samu kamar mata da nawa za ku yi alfaharin da cewa kun sauya rayuwarsu, musamman waɗanda ba su da halin tafiya makaranta ɗin, ko kuma wata daga talla an nufa ta aji?
To kamar da kai magana, tun na gaya maka sabuwar NGO last year muka fara ta, shekarar da ta wuce muka fara ta.
Haka.
To har yanzu muna
Ana dai sa To na.
ana ta renonta ne. To yanzu so far dai muna da yara 30 a ƙasa. Muna da yara 30 a ƙasa wanda mu muke ɗaukar nauyinsu.
Lallai to an yi To watakila za a ce idan kika tsunduma cikin harkar siyasa, watakila faɗi tashi ko muƙaddara kin samu nasara, cibiyar za ta iya ci gaba da wannan aiki? Domin akwai zargin da ake na cewa koyaushe 'yan siyasa kamar tarko suke yadda za su kama tsuntsu, lokacin da tsuntsun ya shiga hannu shikenan sai a koma wani abin daban. Akwai kina da tabbacin cewa kowane tabbaci zaki bawa al'ummar, duk da dai ba mu ji mazaɓar wane mazaɓa kike wakilta a jihar Katsina ba, wani bugun ƙirji zaki cewa wannan cibiya da ma waɗansu ƙarin aikace-aikace za su iya zuwa bayan kin samu nasara?
Kamar da kai tambaya, ina wakiltar Katsina Local Government.
Oh, cikin gari.
Ƙaramar hukumar Katsina.
Wai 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 wai, to.
Katsina Local Government.
Lallai Wannan babban wakil.
To kuma ita wannan cibiyar da muke magana a kanta, Idan Allah ya kai ni ga nasara, ba zan tsaya akan yara mata kaɗai ba. Zan shigo da mata ciki.
Da manyan mata kenan, iyaye?
Matasa mata.
Oh, to da kuma su manya ɗin.
Matasa da kuma manyan matan, inda za mu dinga koya musu sana'o'i. A nan za a dinga sai da komi, duk abin da za a saya a zo a siye shi a nan. Kuɗin nan za a ajiyewa, a dinga ajiye kuɗin, in ya kai za a dinga juyawa ana sayan, shine kamar zai zama running capital kenan. Za a dinga biyan su albashinsu a wurin.
Jari kenan, Wurin.
Nan za a dinga biyan su albashi a cikin wannan kuɗin. Duk wata suna da albashinsu da za a dinga biya idan an koya musu wannan sana'o'in. Yanzu Allah misali, muna yin takalma, aka koya musu yin takalma da jakunkuna na makaranta. Za mu ƙoƙari mu ga mun jawo hankalin 'yan makarantu masu zaman kansu su zo su dinga sayan wani abu daga wurin nan. Kaga an taimaka wa matan nan.
Haka ne.
Ko ba ga haka ba? Shi abin da dai nake so kenan, Allah ya kai ni ga wannan nasarar.
Kujera. To amma sau da yawa, Honorable Hauwa, in ana maganar birane inda idanu ke kan wato waɗannan wurare, ta ina kike da ƙwarin gwiwa cewa za ki iya samun nasara a tsakanin jam'iyya mai mulki da kuma babbar jam'iyya ta adawa ta PDP har ki ɗauki wato wannan kujera a tsakaninsu?
To, wannan tambaya taka ta da bakin harshen damu.
To, tana da harshen damo. To yaya? To ki fassara mana harsunan duka guda biyu tunda sun rabu.
Idan na fahimci tambayar ka, ka ce yaya zan iya ta yaya na iya ganin nasara samun wannan kujera?
Eh, musamman a birane. Aka ce a karkara ne watakila akan ce za akwai hanyoyi da dabaru da ake yi wajen ganin cewa ko ido bai kan waɗancan kujerun. To amma musamman cikin birane ɗin nan akwai da za a iya cewa waɗanda suka goge cikin siyasa, suka iya yaƙin neman zaɓe da sauransu. Kina da tabbacin cewa a tsakanin PDP da APC za ki iya samun nasara?
To, ai in ka duba yanzu siyasar bana, siyasar 2023 ta sha bamban Da ta baya.
da ta baya.
Domin mutane yanzu sun fuskanci cewa wannan jam'iyyun guda biyu, APC, PDP, an gaji da su. Neman sababbin jam'iyyu ake yanzu.
Oh, to saboda
In ka duba abubuwan da ke faruwa yanzu a Najeriya, ko in ce maka ni a Katsina yanzu, wannan rashin tsaron ya caza mutane abubuwa da dama. Yanzu a Katsina akwai, kafin yanzu satin da ya wuce, na je wata unguwa, Soli Center, unguwar Soli. Da na je, farmakin da 'yan bindiga da ɗin suka kai, abin ya sa na yi kuka saboda tausayi.
A gari ne ko unguwa?
Unguwa ce. Sholi Quarters. Unguwa ce a garin Katsina. Za a ga mutanen ma suna barin inda suke su koma wani wajen.
Saboda fargaba.
Saboda fargaba.
Rashin tsaro.
Rashin tsaro. To ko ina tunanin wannan maganar tsaro a Najeriya ta kawo abubuwa da dama a cikin tunanin mutane. Domin abin da aka tunani sai a gaba shi ba ne daga APC.
Ana zaton
Idan ka duba, ana tunanin Wuta a makera, sai ga ta faɗo a masaka.
wuta a makera. Duk da cewa kuke da shugaban kasa.
To ka gani, Katsina su muke da shugaban kasa, Amma sai gashi ya kai har magoya, direbobin shi da waye, har aka kai da aka tare su.
Tawaga,
To ka gaya mai ina tsaro yake a Najeriya idan har tawagar shugaban kasa za a iya tare su? Ya nuna cewa an samu rauni a cikin tsaro, a kan maganar tsaro a Najeriya.
To wannan kina ga ya fidda wa mutane san waɗannan manyan jam'iyyu?
Gaskiya. Gaskiya, akwai lokacin da muna magana da mutane, kowa kukan da yake mani, da nake jin kukan mutane, an gaji. Mutanen na APC su ne PDP, PDP su ne APC.
Kamar ya?
Yawwa, za a ga yau wannan zai bar APC don ya koma PDP don ya samu wani abin, ya samu wata kujera. Wannan zai bar APC ya koma PDP don ya samu wata kujera.
Duk dai ba abin da ya bambanta su da
Duk dai su ne. Duk dai abu ɗaya ne, cycle ɗaya ne ake ta kewayawa. To ya kamata a ce yanzu Mutane Najeriya sun idon su ya buɗe, sun gane cewa ba jam'iyya biyu bace ba kaɗai muke da ita a cikin Najeriya. Muna da jam'iyyu da dama. Muna da jam'iyyun nan, sai a jaraba wasu kuma a gani ya wace irin rawa su kuma za su taka. A ba su da wannan damai a gani. Yawwa.
To amma yanzu kina da tabbacin cewa ke al'umma za su zaɓa, duk da dai lokacin yaƙin neman zaɓe bai yi ba, amma dai kina da yaƙinin cewa ke al'ummar Katsina za su zaɓa?
To, Kamar da ka sani dai, an ce mulki Allah ke ba da mulkin nan.
Haka ne.
Haka ne. Mu dai mu namu ƙoƙarin, wanda kuma ni dai a nawa gefen ina iyakan ƙoƙari na domin in ga na samu nasara ga wannan zaɓen da za a yi na 2023 in Allah ya kai mu. Grassroot da ake magana shine farkon foundation din mutum ai.
Haka ne.
Ka shiga ka ji kukan mutanenka, me suke so a yi musu. Ka san dan siyasa in ya ji sai ya ce zan yi kaza, harkar lafiya zan yi kaza, ilimi zan gyara ilimi, zan gyara lafiya. Amma daga ƙarshe ya ake abin? Sai ka ga abin bai zo ya zama yadda ake cewa ba. To amma yanzu ni a nawa tsarin, ni mutanen nan ke so.
Ba ke abin
Ba ni abin muke so ba, su me suke so.
To wato idan zaki je neman ƙuri'un mutane, zaki tambaye su ne abin da suke
Su me suke so a musu. Tunda ni kila abin nake gani ba shi ba ne ba su suke so. Kuma talaka ya kamata fa a ce yanzu talaka idan shi ya buɗe.
Saboda rashin tsaro ko me?
Saboda rashin tsaron nan yanzu, ban da ma rashin tsaro, ka dubi da aka sa halin mutane yanzu na rayuwa, halin rayuwar nan yanzu.
Talauci.
Talauci. In ka je kasuwa yau ka sai shinkafa tiya 700 misali, yayin da zaka koma nan da minti 30 ya haura ya koma 900. Talakan bai da halin, in bai da kuɗin, ya za a iya ci abinci?
Lallai kuwa.
To kaga dole ne yanzu mun gyara huska.
Ga harkar noma ɗin Kuma tsaro ta hana ma manoma.
Ga yanzu harkar tsaro, ba noman ma. Kana so ka je noma, ka yi gona, kai noma, amma kana ɗarɗar. Wasu ma har ba har ma biya ake. To za mu je gona, nawa za ku ba da kaza? Da ku da yan da manoman da yan bindiga daɗi ake wannan yarjejeniya tsakanin su. To ka gani?
Lallai.
Ka je ana ka noman nan, ya za ka samu abinci?
Na to a Honorable Hawa, mu kalli gwamnatocin baya na Katsina da kike magana cewa sun zama abu ɗaya, jam'iyyar PDP da APC ɗin. Tun daga 1999 zuwa yanzu za a iya cewa PDP ce da kuma APC suke mulkin Katsina. Yaya za ki iya kwatanta waɗannan shugabanni da suka wuce, musamman marigayi Yar'Adua, sai Shema, ina jin gwamna na uku shine shine Masari ko?
Na uku kenan, Masari.
Eh.
To.
Kowa cikinsu yana neman shekara, ya yi shekara takwas takwas, yanzu shi Masarin ma yana gab da shekara 8 shi ɗin ma.
To, kamar yadda ake cewa dai irin "no one is perfect" ko? Haka dai Bature ke cewa.
Eh, ba wanda Eh.
Ba wanda yake yawwa. Umaru Musa, Allah ya ji kanshi rahama, ya yi iya nashi kuma ya yi ƙoƙari, ya kawo ci gaba a Katsina. Idan ka duba ayyukan da Umaru Musa ya mariganyi, class, azuzuwa da aka gina na makarantu, da za ga aji mutum yara kusan 100 cikin aji. Ya za a yi saboda Ƙarancin azuzuwa, ya za a yi shi malamin da ke koyaswa har ya iya sanin abin da ɗaliban nan suke cikin aji?
ƙarancin azuzuwa. Sun masa yawa.
Sun masu yawa. To taimakon marigayi Umaru Musa sai zo gina azuzuwa, ya ƙara azuzuwa, sai aka samu raguwar ɗalibai a cikin kowane aji.
ƙarin
Kuma jami'ar mu ta Katsina, marigayi Umaru Musa ya kawo ta.
A Alkalam kenan ko?
A'a, Umaru Musa.
Oh, Umaru Musa University.
Shi ya kawo mu ita. Kaga ai ba ƙaramin nasara muka samu ba.
Wato ke dai ɓangaren ilimi shi ya bi.
A gaskiya alhamdulillah.
Bangaren ilimi ne babban damuwarki.
Sai da aka magana lafiya.
Eh, to Shema fa?
To shi ma Shema ta nashi ɓangaren ba zan ce maka bai yi ba, don ya iya kan nashi ƙoƙarin, sai dai ajizanci na yau na dan adam wanda dai da kai za a gaba kai ba.
Haka ne.
Akwai abin da Hausa ke cewa, kada Allah ya kara ranar yabo ko?
Eh, ranar yabo.
To gashi nan.
Mu dai muna ta yaban Shema yanzu, tunda mu dai Shema ya maka Katsina.
To watakila za a iya cewa Masari ne ya gaza a yanzu, ko halin menene ya sa ake?
To ai gazawar shi, kamar ya ce maka shi ma ai ajizanci ne. Kila yana ganin zai iya kafin ya hau kujerai, sai ya ga abin ya fi ƙarfin shi.
Haka ne.
Kuma maybe mutanen da ke tare da shi, kila bai samun ƙwarin gwiwa ta wurinsu za su taimaka mashi domin a ga nasarar jiha. So dole abubuwan za ka ga yanzu kamar shi shugaban gwamna mai ci yanzu wanda ke kan kujera, mu dai Katsina to sai dai mu ce Allah mun gode maka, tunda dai ka da rai da lafiya, ai sai godiya ga Allah.
Amma dai harkoki ba sa tafiya.
Amma dai gaskiya akwai failure.
To, harkoki ba sa tafiya yadda ya kamata.
Gaskiya. Gaskiya.
To, da yake lokaci na hararan mu ƙwarai da gaske, muna da 'yan mintoci 5 ne zuwa 6 da za mu naɗe tabarmar shirin. Wani saƙo ne gare ki ga mata? Da na so mu kalli wato siyasar mata a sama, mu shiga Adamawa mu ga watakila ko kuna fatar nan gaba ku samu gwamna a jihar Katsina mace irin yadda
Insha Allah. Insha Allah, da izinin Allah.
To me kalamanki na ƙarshe watakila ga mata, tunda su ne kike ganin cewa kamar a duk wannan tattaunawar kin bayyana su ke tura mota a basu da hayaki, su ke baya a fannin ilimi, su ke baya, su ke mutuwa a asibitoci ko wajen haihuwa da
Su matan sun maza ke mutuwa suna barin su da 'ya'ya.
To wai ko a wajen haihuwa da sauransu saboda rashin kyan asibitoci da sauransu.
To mata, ni kiran da zan yi gare mu duka, mu zama masu kishin mace uwanmu. Duk lokacin da mace ta fito, mu yi ƙoƙari mu goya mata baya. Har yanzu ina kan wannan karin magana ta farko.
Eh, cewa ciwon
Ciwon ya mace na ya mace ne.
na To amma wasu na zargin idan matan ma suka shiga ciki sai mazan su juyar da su, kuma su ma sai su zama.
Ba lalle ba ne ba. Ba zai ma taɓa yiwuwa ya ce mace na mulki ko tana wuri kaza a ce namiji ya juya ta, sai dai inda macen tana da nata raunin. Amma idan dai ba ta da rauni, za ta iya ta controlling din mazan su ma ta juya su domin su fuskanci abin da ita ma take so.
To. So ya kamata mata su jajirce duk sadda tasu ta fito.
Su ba da su hito a yi da su. Kada su tsaya kaɗai su ce ai a'a, mazan nan kawai muke mawa. A'a, su zama da kishin mace uwarsu.
Na'am. To a game da shi jefa kuri'ar baki ɗaya da waɗansu ke ganin cewa tun da kin yi bayanin kowa na ji a jikinsa amma gaji da waɗannan manyan jam'iyyu guda biyu, watakila har akwai ma ra'ayoyin da zaki ji ko a kafafen sada zumunta cewa ni na daina ma zaɓe daga yanzu, a ni na daina zaɓe daga yanzu. Yaya zaki ko wani kira gare ki ga irin waɗanda suke sakankan cewa ba za su sake jefa kuri'a ba? Akwai suna da wani sauran albishir da za a yi musu in suka dawo?
To ai an ce kuri'a ka yancinka. Haka ne?
Haka ne.
Idan mutum bai je kuri'a ba, to bai da bakin magana ha. Dai da aka dama haka zai sha.
Haka zai sha. To.
Amma yayin da ka fita ka je wa kuri'an nan, to duk abin da aka yi kana da bakin da za ka yi magana, domin an ce ai siyasa ta mutane ce.
Eh, gaskiya sosai.
Kowa na da yanci ya magana, an yi nan ba daidai ba. To amma mu yanzu mata, idan muka fito yanzu kuka zaɓi mace 'yar uwarku, idan bata muku daidai ba, kuna da yanci da ku zo ku same ta, ya akai, ko kuma ba ta shawara.
Kuna da bakin magana.
Kuna iya ba ta shawara, kuna da bakin magana, ko kuma kuna iya ba ta shawara ku ce to mu ga abin da muke so a taimaka mu da shi.
Haka.
Mace na da tausayi.
Tafi Tafi namiji.
Mace tausayi gare ta. Ta fi namiji tausayi sosai, ta fi namiji tausayi.
To Honorable Hauwa, duk da cewa kin koro bayanai dai da wato, amma lokacin ya mana ko yana ƙoƙari mana halinsa, musamman akan abin da ya shafi wato dambarwa da kuma gwagwarmayar siyasar mata a Najeriya, wanda za mu ce da yanzu muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da kika bamu, da fatan kuma idan tukunyar siyasar ta fara ta farfasa za ki dawo, ko a ce bayan yaƙi in an fara yaƙin neman zaɓe za ki dawo, sannan bayan kin yi nasara kuma sai ki dawo ki sake gaya al'umma ga ga irin manufofin da kike shimfiɗawa a majalisa.
Insha Allah. Insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Insha Allah. Na gode ƙwarai.
To masu kallon mu, da wannan muke kawo ko muke naɗe tabarmar shirin na tattaunawa a wannan rana baki ɗayansa, inda kuma muka tattauna da Honorable Hauwa Lawal Jibrin, 'yar takarar majalisar dokoki ta jihar Katsina a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC, wacce kuma muka tattauna da ita kan irin tasiri da gudumawa da ƙananan jam'iyyu za su iya badawa a wannan musamman shekarar 2023, wanda kuma na tabbata mata sun saurare ta kuma watakila za su ɗauki waɗansu shawarwari da ta bayar da ya nuna cewa an bar mata a baya, duk da cewa su ke wato ruwa da tsaki kuma wajen wato zaɓen maza a guraben mukamai daban-daban a siyasar Najeriya. To duka-duka a madadin ita bakuwar da kuma waɗanda suka taimaka a ma'aikatanmu na kamar musamman wato Suleiman Mustapha da kuma wato Mr. Gerard da suka sada mu da ku har wato suka kawo muku shirin kamar da kuka gan shi. Sai kuma ni da na jagoranci shirin, wato Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance lafiya. Masalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya.